Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Me yake kawo hamatan mutum ta baki kiran, ko mace ko namiji, kaga hamata ta yi baki? To mu dai ko a addininmu na musulunci, manzo Allah salama ya gaya mana gurare da za a riƙa tsaftacewa. Akwai ɗaya daga ciki hamata, akwai gashin gaba, akwai farce. To ya kamata mutum, shi addinin nan an riga an gama mana shi gaba ɗaya. Hatta yanda za ka sa takalmin da za ka fara sawa in za ka fita, sai da aka gaya maka. Idan kana tafiya ko kana tsaye za ka zubar da yawo, sai da aka nusartar da kai ta yadda za ka zubar da wannan yawo. Shiga bayi ka fita da jasa, sai da aka koya maka ga addu'ar da za ka yi. Sannan in ka zauna a wajen bayan gidan, ga ta inda za ka zauna domin ka samu bayan gida ya fita cikin sauƙi. Komai yana cikin addini. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na kowace rana zuwa 4:30 na yamma. Wanda yake son haɗaɗɗen magani kuma zai mana test, insha Allahu za mu ce ya kira, ya yi haƙuri ko da bai gami mai magana ba, ko da ko test ɗin zai kwana 5 ko 3 ko 4. Muna yi ne domin ku a raƙa mana uzuri. So barin ciyawa ko gashi a hamata da gaba, sai ka ga kai kanka ba za ka ji daɗin kanka ba. Za ka ji tashi yana ta, saboda guri ne na aje zufa. To in ba a kau da su akai-akai kamar yadda addini ya tsara da kuma lafiya, to kai kanka ka san dole a samu matsala. Wa'annan gurare wasu tsaka-tsakanin cinyarsu akwai gashi da gabansu. To in ba a kau da shi a irin wa'annan lokutan da aka ce kar kai kwana kaza 40 baka kau da su ba. Akwai manufa, akwai abubuwan da ake so ka gane na kiwon lafiya. Mu muna da likitan da ya fi kowane likita a duniya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So sai ka ga hamatan mace ta yi baki ko namiji ya yi bakin kirin saboda datti da zufa. Mu riƙa tsafta yan uwa. Tsaftan nan kai kanka in ka yi ta a jikinka za ka ji daɗi. Wallahi za ka ji daɗi. A ce kana da iyali amma hamatarka kaca-kaca saboda bakin ma gashin har wani jajaja zai yi. Me zai hana ko da ka aske ga gurin ya zama bakin kirin? Haka ita ma wata ballaga zai za ta bari tana da miji, ta bari hamatar ta gwari ga gashi ba a kaudawa. Shi yasa wasu, sorry, Allah dai ya datar da mu, da Allah mu riƙa gyarawa. Mata ku riƙa gyarawa, maza ku riƙa gyarawa. Wani lokacin matan suna ƙoƙarin, mazan ne ba sa ganin ma ana yi. Sai macen ta gama duk kisisi ta da kwarkwasar ta da me, namiji shi ko a ɗan yatsan shi ma bai san ana yi ba. To ka kware mata gwiwa, ka sace mata gwiwa, wallahi ba za ta iya yin wani abu gaba. Kuma na gaya muku, duk inda ka tarbiyyantar da matarka, asas ɗin da ka ɗora ta a kai, shikenan taka za ta tafi. Ta yi yau kwalliya baka yaba ba, ta yi kitso baka ce komai ba, ta yi ƙunshi ta zo tana ta ɗage ɗagen hannunta baka ce komai ba, ta ɗaura ɗan kwali rabin kai kaɗan ta zo gurzu da kai ta ɗan tunkuɗe shi ya faɗi da gangan dan ka ga kitson ka ce ni baka ce komai ba, kila ma ba kai kama da kuɗin kitson ba. Ta sha kwalliya baka ce to ya za ko ta ci gaba, shikenan sai ka zama ka yaye ta a haka, za ta tashi a haka kuma. Sai dai in mutuwa ko rabuwa, Allah ya kiyaye, ta auri wani wanda ba shi haka yake ba, in ya ga irin abin da ke zai sa ta a hanya. Mu riƙa gyarawa. To ga wannan matsala ta bakin hammata, abu biyu ne za ku yi amfani da shi. Na farko za a samu lemun tsami, sai bakin soda, wannan ne na cincin ɗin nan. Wato abin da wannan abu yake yana da yawa, zan riƙa gaya muku shi a hankali a hankali.
Wannan bakin soda na cincin farin nan, to idan aka tsaga lemun tsami, sai ki ɗauki tsagi, sai ki sa a hammatan, ki goge, ki goge, ki goge. Kina goggogewa ruwan ya shiga, sai ki aje. Za ki ɗan ji zafi. Wata kuma yanayin jininta ba za ta zafi ba. Sai ki ɗibi wannan bakin soda ɗin, sai ki barbaɗa, sai ki shashafa, ki shashafa. Ki ɗan daga hannunki, sai ki bar shi kamar ya minti 25 ko minti 20. Zai kame, zai mammaƙale. So in ya maƙale, sai ki samu ki ɗan karkare, ko ki sa brush, wani brush haka empty, ki gugurje shi, ki gugurje shi sosai. Ba a sa kuma wani an sa bakin soda kuma a ɗauki lemun tsami a ƙara jambarawa, a'a. Sai ki kankare, ki kankare, sai ki samu ruwan ɗumi, sai ki goge. Ki riƙa yin haka kullum, ki yi kwana 7 kacal kina wannan. In namiji ne kai, kwana 7 kacal kana wannan, za ka ga abin da zai fita insha Allah. Idan kuma aka gwada aka ga yayi, sai a sanar da wasu domin su ma su gwada. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing dai. Kullum muna faɗa, da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa. Ma'assalam.